Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na labaran duniya daga nan Nurul Haq News. Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake sada da ku a safiyar yau Alhamis 29 ga watan 5 na shekara ta 2025, inda za ku ji mu ɗauke da sabbin rahotanni masu kama da juna. Ga kaninsu. Za ku ji cewa ƙungiyar dakarun Hamas ta yi kira ga ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen duniya akan kawo ƙarshen zaluncin da Yahudawan Sahiyoniya suke yi a yankin na kisan kiyashi. Sannan za ku ji mu ɗauke da rahoton jagoran Houthis na ƙasar Yemen, inda ya bayyana cewa hare-haren Isra'ila a Yemen ba zai raunata ƙarfin mu ko taimakon al'ummar Falasɗinawa ba. Ga cikakkun labaran. A jiya Laraba ne dai ƙungiyar dakarun Hamas ta bayyana cewa hare-haren wuce gona da iri da Yahudawan Sahiyoniya suka yi a filin jirgin sama na Sana'a na nuni da faɗaɗa manufofin makiya masu aikata laifuka na kai wa 'yan uwanmu ƙasashen Larabawa hari ta hanyar kai hare-hare kan fararen hula. Hare-haren da aka kai kan cibiyoyin fararen hula lamari ne da ke nuni da girman kan Sahiyoniyawa a yankin ba tare da mutunta dokokin ƙasa da ƙasa ko kuma bin ƙa'idojin jin ƙai ba. Ƙungiyar ta Hamas har yanzu ta ƙara da cewa wannan zalunci ne na dabbanci da aka kai kan filin jirgin sama na Sana'a ya zo ne a cikin wani yanayi na matsananciyar yunƙuri na kawar da 'yan uwanmu na Yemen da kuma 'yan uwanmu na ƙungiyar Ansarullah daga matsayinsu na goyon baya da kuma taimakon al'ummar mu ta Gaza. Sannan sun ƙara da cewa dole ne a ɗauki matakin gaggawa na ƙasashen Larabawa da ƙasa da ƙasa don daƙila wannan wuce gona da iri da Yahudawan Sahiyoniya da kuma kawo ƙarshen laifukan da suke ci gaba da yi kan al'ummarmu da kuma ƙasarmu. Hare-haren Isra'ila a Yemen ba zai raunata ƙarfinmu ko taimakon al'ummar Falasɗinawa ba, cewar shugaban Ansarullah na ƙasar Yemen.
اینکه اولا سیاست امریکا در قبال
Jagoran na Ansarullah Badruddin Abdulmalik Alhuti ya bayyana hakan ne a jiya Laraba jim kaɗan bayan Isra'ila ta kai munanan hare-hare a babban filin jirgin sama na Sana'a da ke birnin Yaman, a yayin da yake mai da martani ga Isra'ila akan hare-haren da ta kai. Abdulmalik Alhutin ya bayyana cewa duk tsanani ko yawan hare-hare, waɗannan ayyuka ba za su yi tasiri akan ƙarfin al'ummar Yemen na goyon bayan al'ummar Falasɗinawa ba, domin goyon bayan al'ummar Falasɗinawa ya samo asali ne daga imani na cikin addini. Alhuti ya ƙara da cewa Isra'ila na neman keɓe al'ummar Falasɗinawa ne ba tare da wani martani ba ko taimako daga wata duniyar musulmai ba. Wannan hare-hare da haramtacciyar ƙasar Isra'ila ke kaiwa akan ababen more rayuwar fararen hula a Yemen, gwamnatin Yahudawa na ƙoƙari ne domin dawo da abin da ta rasa, in ji Alhuti. Ya kuma tabbatar da cewa ɗaya daga cikin manufofin harin da aka kai kan filin jirgin sama na Sana'a ka iya zama musabbabin kawo cikas wajen jigilar mahajjata a wannan shekara. Alhutin ya jaddada cewa gyaran jirgin sama na Sana'a zai ci gaba don tabbatar da cewa ba a dakatar da yin aikinsa ba. Bello BSD, Nurul Haq News.